Dan uwa babban malami wanda aka sani sananne fitacce kuma shine Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. Kowa ya ga abubuwa da kafafen yada labarai suka dinga yadawa kwanan nan game da rayuwar shi, game da halin da yake ciki, wanda ko shakka babu wannan wacce jarabta ce daga Allah subhanahu wataala. Abin da yasa muke magana, ba wai yana zami magana ba wai dan saboda a matsayin shi na Dr. Isa Ali Pantami ba. A da abin da ya zamanto cewa zai zamanto fada da addini ne, domin wannan abin ba wai fada da shi suke ba, suna fada da menene? Addini ne, in an fahimta. To saboda haka wai sai suka ruwaito bayanin cewa wai ana zargin shi da wato yada ta'addanci, ana zargin cewa yana da alaka da ƙungiyar Al-Qaida da ƙungiyar Taliban, irin kungiyoyi da suke da'awar jihadi. An fahimta? To wa'annan maganganun sai suka ce Amerika ce ta saka shi cikin jerin 'yan ta'adda. Ka ji maganar? To abin mamaki, washe gari ko in ce ko bayan kwana 2 da suka wannan magana fa, Amerika ta turo jakadunta zuwa ofishinsa a lokacin da suke yada wannan abin, amma kuma ga jakadun wa Amerika a ofishinsa suna tattauna wasu matsaloli ma da ba ma a san da wancan matsalar ba. To ala ayi hal, daga baya da suka ga za ta fashe ko ta fashe, sai suka ce kuskure ne suka yi. Wata jarida ana ce mata ko Daily menene, ita ce ta fara bugawa ko menene sunan shi, Daily Trust ne koko ba Daily Trust ba, Daily Post Independent ne ko, ita ta fara buga wannan labari cewa wai ana zargin Dr. Isa Ali Pantami da cewa shi dan ta'adda ne. Abin mamaki, mutanen nan da suka ga cewa za ta fashe da su, sai suka apologize, suka ce sun yi kuskure, sun janye kalaman da suka yada a lokacin da yake yunkurin kaiwa kotu. To abin mamaki, a daidai lokacin da suke janye wannan, sai ga Sahara Reporters ita kuma daidai lokacin ita kuma ta kunna wutarta, domin sai ta tashi sai ta ruwaito mafi munin abin da ita wancan tawa ta ruwaito. Ina fata an fahimta. To ala ayi hal, duka wa'annan gidan jaridun ba musulmai ba ne, amma abin da zai fi baka takaice, musulman da suke goyon bayan abin da ake yadawa. Ba zan cewa abin da su suke yada yakan musulunci ba ne, ba wai suna yakan shi a matsayin shi na Dr. Isa Ali Pantami ba. Shi kadai ne minista a Najeriya? Kar ku manta, in ba su sani ba za mu tuna musu. In akan zargin ta'addanci ne, to ina ga wanda ya fi kamata a zarga to bai wuce wancan fasto da ya wuce wanda a mulkin Jonathan aka kama shi da private jet cike da makamai a cikin jirgi ba. Me yasa ba su yada wannan ba? Sun ɗauka mun manta da wannan ne? Haka ya faru ko bai faru ba? A ƙasan nan aka yi wannan, a South Africa ko aka kama jirgin private jet, eh, shugaban kan, jirgi makare da makamai a lokacin mulkin Jonathan. Haka aka zo aka yi ta faman cice kuce, waye su Modu Sharif, aka je aka har ana ta zargin waye da waye a ciki. Aka zo aka sha, ba na tsammanin jirgin nan an sako shi yana can, har yanzu yana can. Kuma har yanzu ba su iya dependent ɗin kansu kan makaman nan da ake ƙoƙarin a shigo da su kasan nan ba. Kuma ɗaya daga cikin shugabannin kan shi ne ma na ɗaya cikin shugabannin kan. Me yasa Sahara Reporter ba ta ci gaba da yada wannan abin ba? Me yasa sauran irin wa'annan ba su ci gaba da yayata irin wannan abin ba, sai akan wannan abin da ya shafi minista Dr. Isa Ali Pantami? To muna tuna musu, ina ga wanda aka kama da makami ciki cikin aljuhunsa ko cikin jirginsa ko cikin motansa, shi ya fi zargi, shi ya fi cancanta a danganta shi da ta'addanci fiye da wanda shi kuma ba a kama shi da makaman ba. Tsakaninka da Allah, a reality na adalci, in injustice justice za a yi, wanda aka kama da makami da wanda ba a kama ba, wanne ne ya fi zama abin zargi? Wanda aka kama da makami. To irin su wato Daily Post da kuma irin su Sahara Reporters, to su sani muna tuna musu wancan tsohon tarihin da suka manta da shi. Sannan a cikin ƙungiyar Boko Haram an sa kama waɗanda suke da alaka da Kiristanci cikin ƙungiyar. An yi wannan ko ba a yi ba? Duka an yi. To ala ayi hal, wannan abubuwa da aka danganta ma Dr. Isa Ali Pantami, abin Allah wadai ne. To amma muna gaya masu ba su yi nasara ba. Illa iyaka abin da suke so shine a baya sun so su danganta maganganun da ya a baya su kan ƙungiyar Taliban. A lokacin da in kuka lura ko akan Osama bin Laden ma, ba na tsammanin a ƙasar nan a lokacin da aka fara da'awar jihadin nan Ba na tsammana ko wanda bai goyi bayan Usama bin Laden ba. Ko akwai a cikin musulmai a ce wani a ce shi baya goyon baya? Har yara aka ringa sama Usama, duk inda ka je jikin mota Usama. Amma da ya zo ya bayyana daga baya fa, tun malaman da suka yi supporting wannan sai suka dawo suka janye. Shi ma ya yi supporting wannan, amma daga baya ya dawo yawa ya janye. Boko Haram lokacin da suka taso, Muhammad Yusuf a ƙasar nan, kusan kowa ya yi supporting nasu, ba wanda bai supporting nasu ba. Da aka zo aka kashe shi, kusan kowa ya ji haushin kashe shi da aka yi. Ana cewa an zalunci bayan Allah, har da guragu aka harbe, waya mutuwa ya tashi, Allah ya isa, kaza kaza. Da ta zo ta bayyana, mutane sun janye ko ba su janye ba? To ala ayi hal, wannan fa shine abubuwan da ke faruwa. Amma abin mamaki, za a ga waɗanda suka fara buɗe ƙofar irin wannan arnan suka fara wayannan maganganun musulmanmu ne ba. Don su ne suke cewa Ahlus sunna ku ne Boko Haram, ku ne kuka fara kaza, ku ne kuka kaza, Muhammad Yusuf ɗalibin Jafar ne kaza. Har wa'annan kafiran suka yi carab suna so su ga bayan malaman ku. Don yanzu wannan kalmar da suke faɗa in ta yi tasiri, mai kake tsammanin za ta faru? To ala ayi hal, wa'annan abubuwa sako ne muke aikawa musulmai su waye. Bai kamata duk wani ƙungiyoyi a shafukan kafirai in sun ɗauko abu mu kuma sai mu ringa supporting nasu. Haka fa suka ɗauko bayani akan da Tagumi, suka ce ai shi ma ɗan ta'adda ne tun da ya je magana akan sulhu da yan bindiga. Haka musulman ba suka dinga ɗauka suna cewa ai haka ne, ai haka ne. Abin mamaki yanzu fa har da waɗanda suke yan arewa, wasu shafuka na yan arewa su ma fa haka suka dinga buga wannan labarin su ma, saboda rashin sanin abin da ya kamata. Su in abu ya faru nasu ɓoyewa suke yi, ko kuma komai ya faru sai ku ce za ku buga. Madadin duk irin su Legis Hausa waye waye, madadin duk su ja baki su yi shiru, su ma sai suka dinga yadawa.
Sun sa siyasa ciki. Yau PDP ta ce lalle lalle wai DSS ta gayyato Ali Ya zo ya ansa tambayoyi.
To kaji. To wai PDP ta ce DSS ta gayyato Ali Pantami ya zo ansa tambayoyi. Kaji fa da Allah. To ala ayi hal, duka wannan ana so a karya mawa, a karya guyoyin malamai, saboda an fahimci idan malamai suka shiga irin wannan harkan, za a iya samun gyara nan gaba. Ina fata an gane. Za ka yi cewa to kila ta Isa Ali Pantami yana cikin wannan matsayi, kai ba kai kana matsayinka na talaka ba ga abin da aka samu maka ba. Bai matsayin da za ka ga abin da za a maka. Bai wannan matsayin. Ba Minister of Women Affairs bane ko wani abu ko wani abu makamancin wannan, ministan jin daɗi ko waye, wannan ba magana shi bane. Illa ya kashi ya tara ma gwamnati kuɗi ne kawai, illa ya ka ta yi abin da za ta yi da shi, amma shi aikinsa yake yi. To sai ga mutum in talauci ya mishi yawa sai ya ce Pantami ne, kowa ne Pantami ne, an kashe mutane a Sokoto Pantami ne, kwaza shine gwamnan Sokoto. Ala ayi hal, duka wannan tunani ne da jahilci da yake damun mu. An fahimta? To ala ayi hal, ƙungiyoyin ta'addanci ba ma tare da su, kuma shi ma ya faɗa, amma ya faɗa cewa siyasa ce, kuma ita ma a jira lokaci zai zo zai shiga. To saboda haka Allah ta'ala ya taimake mu baki da ya man maganin wa'annan 'yan ta'addan da ba su yada wannan wato ainihin korafi, domin wannan abin da suke yadawa fa abin da yake nufi gaba ɗaya gaba ɗaya gwamnatin 'yan ta'adda ne. Saboda me gwamnati ta ɗauko shi ta bashi wannan matsayin? Ba ta san ɗan ta'adda ban ta ɗauko shi ta bashi wannan matsayin? Ta sani. Kuma na rantse muku da Allah, wannan abin da aka fara yada, ni na ji da kunni na, karatunsa ne na wajen shekara 15 da ya yi, ni na ji wannan karatun da wasu 'yan bida suka ce ai ga Pantami na matsayin ta'adda ne. Wannan abin na san sai an zo wannan matakin, ni sai na san sai an zo. Wanda maganan ya dawo yawa, Aminu Daurawa yana nan a raye, ya taba ba da wani fatawa daga baya zo ya janye, saboda ya san abin da fatawar za ta haifar nan gaba. Ya ce duk wanda ya ga wanda ya zagi manzon Allah, in ka yi ido biyu da shi, ka sa kuka ka birma cikin ka murza ka kashe shi. Ya yi wannan fatawa ko bai ba? Da kuma halaccin wa ƙunan wa bakin wake, duka wannan ya yi wani. Amma daga baya da ya fahimci cewa wani ƙofa ne aka buɗe na yadawa barna, sai da ya ce shi kuma wannan fatawar ya janye daga kanta. Nawa nawa ne aka yi wannan? Ba yau aka fara shi ba. Fatawa ka yi ka janye ba yau aka fara shi ba. To ala ayi hal, wayannan abubuwa da ke faruwa muna Allah wai da su. Sannan waɗanda suke nufin ƙasarmu da sharri da al'ummar musulmai baki ɗaya, muna so Allah su muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mayar da wannan sharrin kansu, ya mana maganin su, ya kuma kare wannan bawan Allah, ya tsare shi, ya ida nufinsa. Sannan Allah ta'ala ka kai shi matsayin da zai gyara ƙasar nan. Allah ya kai shi matsayin da Allah kuma ya yawaita mana irin su baki ɗaya.
Da haka wannan shine saƙon dama a gurguje. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.